Yanzu shi attalili fa attaga zuci cewa manya kenan, cewa magana fa kawo wai Abu Yazid al-Bastami ya ce man Arafa smi, duk mutumin da isan sunana da kalin jannata. In baka san sunan Allah ba fa, daga sanin sunan Allah, Allahu lafzul jalala, sanin sunan manzan Allah bai sa kayi mai ba ka shiga aljanna. Amma sai wani wali wai da ka san sunansa da kalal jannata. Eh, dan Allah yanzu wanda zai ce maka ga wani mutum daga mujarradin sanin sunansa kawai, wai Abu Yazid al-Bastami ya ce man Arafa ismi, da wanda ya san sunana da kalal jannata, ya shiga aljanna. Eh, kana buƙatar wannan yanzu sai an ce ma ƙarya ne? Eh, ko kaga malamin Shi'a yana ce maka wai man ƙala ya Ali, wanda ya ce maka ya Ali kawai so ɗaya, wai daidai yake da wanda ya sauke Ƙur'ani so 18,000, kuma irin saukar da manzon Allah yi ta Ƙur'ani. Yanzu ba ana rigima 'yan Tijjaniya an ce sun ce cikin Jawahirul Ma'ani ba, duk da suna wawantar da hankalin mutane. Kai in ka zo baka kiyaye larabcin ba, domin ta'adilu suka ce ta yi daidai da so saukar Ƙur'ani su 6,000. To mutanenmu wasu in sun zo sai su ce tafi. To in sun zo za su yi tadalisi sai su ce a'a, duk wanda ya ce mun ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani su 6,000 ya mana ƙarya. To amma maimakon ya ce a'a, ba haka muka ce ba, cewa muka yi ta yi daidai da saukar Ƙur'ani sau nawa. Kaga in ka ce, in suka ce an musu ƙarya, kaga wanda bai sani ba zai ɗauka kwata-kwata magana babu ita, ba a faɗa ba ne. Kai yanzu da ka ce sun faɗa, kai ka ƙirƙirin musu me, alhali sun faɗa, amma me suka ce? Ta'adilu. To nan sun ce wanda ya karanta Salatul Fati daidai yake da a'a, ba ta fi malam Sha'aibu. Ai kai kuma abin da muka gyara kenan, eh, dan kar a bada ƙofar da za su saka shi ba. Eh, ta'addilu suka ce ta yi daidai da saukar Ƙur'ani su 6,000. To sai su kuma ga 'yan Shi'a nan sun ce wanda ya ce ya Ali so ɗaya daidai yake da saukar Ƙur'ani su 18,000. Waye farfesa a ciki? A'a, da mai 6,000 da mai 18,000, waye farfesa a ciki? Kaga ba za ka haɗa ba. Wallahi ahli sunna sai haƙuri su gode ma Allah. Dole duk wani matsiyaci sai ya yi taron dangi a kanku. Eh, saboda sun fahimci kowa yana kallon fa ba wanda yake matsalar san ba ahli sunna. Eh, ha gani haka ne, hatta kiristocin da ke yawan raddi yanzu a social media, ai za ka ga ba wanda suka tasa a gaba sai ahli sunna, suna ganin su ne matsalar su. To shine sai malam yake cewa wa haka da haka dan amila ahlul nifaqi, aikin ma'abuta ko ma'abuta munafunci suka yi aiki. Fala yaridu alaihim khabarun, wani labari ba zai musu ba, au hadisin sahihun, ko hadisi ingantacce, yadullu ala fadlil khulafa'i, wanda ke nuni akan falalar khalifofi, was sahaba da sahabbai, wa fihi bayanu kadhibihim, wanda a ciki akwai bayanin ƙaryarsu, illa wajahuhu bil takdhibi, sai sun fuskanci wannan hadisin da ƙaryatawa, wa ta'ani da suka, fi isnadihi wa sihhatihi, a cikin isnadin sa da kuma ingancin isnadin. Ɗazu nake faɗa, wannan shi ana magana yana cewa wai Sayyidina Ali ya fi kowa cikin sahabbai, shi wancan na Zariya. Nace to kai wa ke maganan sahabbai? Ku da kuka ce ya fi da annabawa, yaushe Ahlus Sunna zai tsaya yana rigima da ɗan Shi'a dan ya ce sai na Ali ya fi sai na Abubakar, wanda aka ce ya fi annabawa? To yaushe zaka tsaya kana rigima da shi sai ka kare sai na Abubakar ya fi sai na Ali? An fa ci ya fi annabawa fa. To yaushe wace rigima za a tsaya yi? Eh, kaga ba wani iskali ko? To shine sai tare da imani da annabawa yana daga cikin arkanul iman. Wato wajahuhu, sai su fuskanci wannan hadisin bitta'awili, da karkatar da fassaran, wa tahrifihim ila imali uqulihim, wanda yake kai su.
Zuwa ga kiransu zuwa ga aiki da hankalinsu, wan nazar, da yin tunani, fi haqiqati madhhabihim wa nihilatihim, wajen haƙiƙanin mazhabarsu da addininsu. Al'amru alladhi yaftahu lahum baban lil khuruji. To daga nan ne faɗan Shi'a in ya ga musamman ya fara karatu. Ai wannan Hussein al-Mu'ayyid ya je aikin hajji ne, sai aka ba shi littafin Dr. Nasir al-Qifari, Usulul Madhhab Shi'a Isni a Shari'a. Littafi ne mai mujalladi 3. Babban malami ne a Shi'a, marja'i ne. Yace ya karɓi littafin ne da niyyar yana so ya karanta littafin daga bango zuwa bango, sai ya raddin littafin. Yace kuma Allah ya ƙi, ashe littafin da ya karɓa don ya karanta ya raddin littafin shine sababin shiryarsa. To shine malam ya ce al'amarin da ya kai zuwa ga buɗe ƙofa kenan lil khuruji, wajen fitar su, min zulumati ila nuri, daga duhu zuwa gawa, zuwa ga haske. A gurgude, wa azkuru huna ma awradahu, bazan ambatan muku in ji malam abin da ɗaya daga cikin su ya kawo, shine ahadu a'immatur rabdi al-gulati, ɗaya daga cikin malaman in Shi'a masu wuce gona da iri, wallazi yu'addu, wanda ake ƙirga shi, min kibar ahlil ilmi, yana daga cikin manya ma'abuta ilimi, bin rabdi wa du'ati ilaihi, wajen rafidanci. In kada an ce barafidi, to baƙin ɗan Shi'ar da bai ma iya ɓoye zagin sahabbai. Fi mas'alati nafi nasbi, a cikin mas'alar kore nasabar Ruqayyata wa Ummu Kulsum ibnatayn Nabi, matan manzon Allah, wa zawjatai Usman, matan Sayyidina Usman. Wa fi mas'alati tazwij Umar, da kuma mas'alar auren Sayyidina Umar bin Khattab min Ummu Kulsum binti Ali bin Abi Talib, yar Sayyidina Ali, lima fi maqalatihi, saboda abin da ke cikin maganarsa, min bayanin manhaj haula'i zanadiqa, bayanin manhajin waɗannan zindiƙan, wa a'immatul kufri wan nifaqi, shugabannin kafirci da munafunci, min al-guluwi, na guluwi, wal kadhibi, da ƙarya, wat tazwiri, da ƙirƙirar ƙarya ɗin, fil haqa'iqi tarihiyya, wajen abin da yake haqa'iqu na tarihi, wa waqi'il ummatil islamiyya, da kuma abin da yake aukuwa a yanzu. Fa yaqulu shaqi, sai malam ya ce wannan matsiyacin yana faɗa, aka ya faɗa kalmar shaqi kenan. Ka sa akwai bambanci, ba washe ya ce wani shaqi ne, eh in ya ce shaqi ne to yana nufin wanda bai jin magana ko? Amma a Larabci in aka ce shaqi to matsiyaci. Yawa, ke yasa Allah ya ce idan ba asa ashqaha fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Eh, wanda suke matsiyata ne. Ni'matullahi bin Abdullahi Aljazairi, wanda ya rasu hijira 1112, fi kitabihi alladhi sammahu al-anwar an-nu'maniyya, wa huwa fil haqiqati zulumatu shaytaniyya, yaqulu, yana faɗa, qabbahu Allah, Allah ya muna namu wannan dan Shi'a, fi mas'alati tazwij Usman bi Ruqayyata, wajen mas'alan auren Sayyidina Umar a wa min ba'daha, bayan ta Ummu Kulsum, sannan Ummu Kulsum, wajen auren Sayyidina Umar, Ruqayya, sannan Ummu Kulsum, sai na Usman kenan. Sai ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u, malamai sun ƙara wa juna ilimi, yana nufin ulama ar-rafida, malaman su na yan Shi'a, ba malaman musulunci ba. Sai ya ce liktilafatir ruwayati, saboda sabanin ruwayoyi da aka samu, min ko fi annahuma, cewa su waɗannan guda biyun, hal huma min banatin nabi, kin sana cikin matan annabi, ‘ya'yan annabi, min Khadijata, aw annahuma rabibatahu min ahad zawjayhi al-ulayayn, ko suna cikin wato agololi waɗanda annabi ya rena na wasu mazan da na Khadija ta aura kafin manzon Allah. An fahimta yi? To wannan ita ce maganar da wannan yake faɗa. To maganar da ya kawo tashi dogo, sannan zai ci gaba, zai ce summa yaqulu ma nassuhu. To daga nan ne zaka ji munin abin da ya faɗa akan Sayyidina Usman. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu sati mai zuwa, Allah ka tsire mu daga wannan muguwar aƙida. Duk yadda zamani zai juya, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu. Allah madaukakin sarki kada ya sa mu faɗa muguwar aƙidar da za ta raba mu da imanin mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.